A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin aci balbal. Aci balbal ita fitila ce wadda irin da ake amfani da ita a samu watan mai da ake ce ma kananzir ko a ce kero, sai a sanya ko a gwangwani ko wani abu daban ko a kwalba, a murɗa ko a tuƙa wani watan ainihin tsumma, sai ya zamanto an sanya tsumman cikin ainihin kero ko a ce kananzir, an fito da kansa kaɗan, sai a zo a ƙyasta ashana a sanya mai, shi ake ce ma aci balbal. Ma'ana fitila wadda take ci da wuta, can man yana ƙasa nan kuma saman yana zuƙan man yana ci da wuta, wadda tana kai har safe bata mutu ba. Wannan ita ake ce ma aci balbal. Ga abin da Shehu Abdul Gani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'dilu, mujalladi na farko, shafi na 264, yake cewa aci balbal suna fassara ta da cewa a cikin mafarki watan kamar mai yiwuwa abin da ake nuna cewa watan kaman malami ne wanda baya tsoron Allah, yana ƙona kansa amma yana haska mutane. Idan kuma shirar watan kaman haske ko tartsatsin wannan wutar watan ta samu mutane, to wannan yana nuna cewa mai yiwuwa ƙila za a samu fari ne a wannan yankin saboda dalilin ainihin kurakurai da mutane suke yi, ko kuma gushewar arziki ne. Wasu suka ce a'a, fitila da ake ce ma watan aci balbal, to lallai haƙiƙa jinya ce za ta samu, wataƙila mai yiwuwa ma a mutu ko a samu labari marar daɗi ko kuma a yi baƙo ya zo a gidan da wannan fitila aka ganta. Wallahu a'lam.